Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 16. Sai da nan ta shafe kwanaki 3 babu lafiya, ga wani irin zazzafan zazzaɓi da take fama. A kwana na huɗu ta lallaba ta koma gidan Alhaji Zailani. Hajiya Amina na ganin ta cikin damuwa ta ce, "Nana, kwana biyu lafiya kuwa?" "Wallahi Hajiya, ba da lafiya ne." "Allah sarki. Gashi ke ba waya balle a ji halin da yake ciki. Haidar duk ya dame na ta tambaye ki." Tana rufe bakinta sai ga Haidar ya fito da gudu ya ɗane jikin Nana. Sai da ta tuno da Muhsin, ta ki wata fargaba ta shige ta, kai shi ma abin da ya samu Muhsin ya same shi, saboda sun shaƙu sosai. Jiki a sanye ta rungume Haidar. "Nana, anya kin warware kuwa? Bari na kira Dr. Sharif ya so ya duba ki. Duk kin yi zuru-zuru." Ita dai Nana bata ce komai ba, har mamakin kirkin Hajiya Amina take yi. Har gida Dr. Sharif ya zo ya duba Nana, ya bata magunguna da allurai. Ya saka mata ruwa a gidan. Ganin Nana a kwance da sai Haidar ya damu. Ya koma kusa da ita ya kwanta shi ma. Nana cike da ƙaunar yaron take kallon sa, tana tuna Muhsin. Ta dinga addu'a Allah ya kare shi ya kiyaye shi, kar abin da ya samu Muhsin shi ma ya same shi. Kafin yamma Nana ta ɗan ji ƙwarin jikinta, har ta dinga ɗaga Haidar tana yi masa wasa, saboda yadda take damu da ganin ta a kwance. Hajiya Amina ta fito falon ta miƙo Nana waya. Nana ta saka hannu ta karɓa tana kallon ta. Ta ce, "Tunda shi sarkin nawa bai kawo miki waya ba, ni gashi na baki. Ki lallaɓa da ita. Bai kamata a ce budurwa kamar ki bata da waya ba. Ga 3,000. Idan kin fita ki sayi layi a yi miki rajista, sai ki saka a ciki. Insha Allah nan da kwana 3 za a biya duk ma'aikatan gidan nan albashinsu. Ko wani abin da ya faru kya dinga bugo wayar ki sanar." Nan ta juya wayar ta gani ba wani amfani aka da ita ba, sai kyalli take yi har da caja. "Yanzu Hajiya wannan tawa ce?" "Eh mana Nana, ko ba ta yi miki ba?" Nana ta girgiza kai ta yi murmushi ta ce, "Wallahi ban taɓa zaton zan riƙe waya mai kyau da tsada har haka ba. Allah ya faranta miki ya kula miki da zuri'arki. Ya dawo muku da farin ciki. Na gode sosai da sosai." Hajiya Amina ta yi murmushi ta ce, "Ni ma na gode sosai. Ina jin daɗin yadda yake kula da Haidar da zuciya ɗaya. Na ga kina da yawan ibada da azumi. Don Allah ki yi min addu'a. Idan ina da rabo Allah ya bani haihuwa." Taras Nana dai tana kallanta. A wannan shekarar nata me za ta yi da wata haihuwa? Ta yi murmushi ta ce, "Kin yi mamaki ko? Ai ban taɓa haihuwa ba. Ki roƙa min, idan kuma ban da rabo Allah ya ƙara min dangana." Nana kasan zuciya ta murna ta taya Hajiya Amina na rashin haɗa zuri'a da wannan majanunin mijin nata mara addini. Amma a zahiri ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya. Kin san komai rabo ne, kuma Allah ya fi mu sanin abin da ya dace da mu. Ko kin bar duniya, in dai ɗan adam zai rama halacci, ire-ire na da yaron da kika riƙe za su yi miki addu'a. Kar ki manta ba ke kaɗai ba ce uwar mu ne Allah ya ƙara mata yadda. Bata samu haihuwa ba, amma uwa ce ga dukkanin muminai. A rashin samun haihuwan nan, ke baki san me Allah ya tanadar miki ba, wanda bai ba waɗanda suka haihu ba." Kai tsaye kalaman Nana suka dinga shiga zuciyar Hajiya Amina, da sai da hawaye cika mata ido. Ta ji daɗin kalaman Nana na ƙwarin gwiwa. Ta yi mamakin yadda Nana ta iya tsara maganganu cikin hikima. "Na gode sosai Nana, kin ƙara sawa na ji nutsuwa. Allah ya baki zuri'a ta gari. Kada Allah ya jarabce ki da ƙaddarar rashin haihuwa. Duk tawakkalinka akwai gabar da mutane musamman ƴan uwanka mata sai sun saka ka ji tamkar baka da amfani." "Amin, na gode sosai Hajiya." Amma take jarabawa kika sani da wata jarabawa garar rashin haihuwa so dubun dubu. Haka suka dinga hira da Hajiya Amina har lokacin tafiyar ta yi. Tana shirin tafiya Shukura ta dawo. Haidar yana kallon ta amma bai dami ya je gurin ta ba. Ya rirriƙe na yana cewa zai bi ta tafi shi. Da kyar ta lallaɓa shi ta tafi. Habu na ganin ta ya taso zai buɗe mata gate. Ya ce, "Malama hakin taso?" Nan ta ce, "Eh, Malam Habu. Shekaran jiya na zo zan fita duk ba kwana." "Eh wallahi mai gidan ne ya aike mu." Ta ce, "Allah sarki. Yau dan Allah ina wannan dan uwan naku?" Habu ya ce, "Wanne daga ciki?" "Wannan ɗin nan." "Ya sunan shi?" Nan ta girgiza kai ta ce, "Ban san sunansa ba. Dai dan uwan naku da ya sila ya ce min bashi da cikakkiyar lafiya. Kurman nan." Habu ya kwashe da dariya ya ce, "Kayya, ba kurma ba ne ba, yana magana." Ta ce, "To ai shi kullum baya magana, fuska a rufe kamar amarya. Shi ya buɗe min ƙofar nan na fita." Allah sarki. Yana gane komai, kawai dai larura ce a kwakwalwarsa. Ba kuma wai hauka yake yi ta baran ba. Wasu lokutan ma sai ya shafe sati bai ce uffan ba, yana kwance ba ma lafiya. Cikin tausayawa Nana ta ce, "Allah ya sauƙi, na tafi sai da safe." "To sauka lafiya, Allah ya tsare." Ta amsa da amin ta tafi. Ɓoye wayar ta yi saboda ta san tsabba ba zai ƙwace wayan nan, musamman yanzu da yake neman kuɗi ido rufe. Bayan Nana ta koma gida, Jamila take tambayar ta ashe sun haɗu da Hajiya Sa'a a gidan rasuwa, amma ta ce bata san ta ba.
Nana ta ce, "Ina cikin jimami da alhinin mutuwar yaron ne, shi yasa na kasa gane ta." Jamila ta ce, "Allah sarki, ashe yaron ma sunan ki ta kira kafin ya rasu." Nana ta kalli Jamila daga sama zuwa ƙasa ta ce, "Wannan karan ma ni na kashe shi ko?" Ta yi magana tana tsare Jamila da ido. Jamila ta ce, "A'a, ni ban ce ba. Kawai labari fa take bayarwa." Nana ta kira cikin gargaɗi ta ce, "Jamila, ina son hawi ne matan nan da ke yayi ramata. Idan ta cigaba da ƙoƙarin cin iyakata, za ta faɗo cikin wutar da za ta ƙona ta daga ita har amfanin gonarta. Wannan saƙona ne a gare ta." Sororo Jamila ta cikin tsoro, jin yadda Nana take magana kamar an shaƙe ta, kamar kuma wadda ta razana a cikin bacci. Jikin Nana ya ɗan yi girgiza sannan ta ce, "Jamila, yau na fulawa ne ke sha'awa. Zan sai fulawa ki sai mana manja mu soya mana." Da yake sun saba yin haka, Jamila kawai ta jinjina mata cikin tsoro. Da daddare Jamila ta samu Nana tana shirin kwanciya bacci ta ce, "Nana, wai Hajiya Sa'a wani abin da ya miki ne? Kike cewa na yi mata kashedi?" Cikin rashin fahimta Nana ta ce, "Wace ce Hajiya Sa'a?" "Wanda kuka haɗu a gidan rasuwa." Nana ta ce, "A'a." "Wani abin ta ce na yi mata?" "A'a." "To ai ce yake cewa na ce ta kiyaye ki, kuma babban mace kuma wannan, shi yasa na tambaye ki." Nana ta wani ido ta ce, "Ni? Ni babu abin da ta yi min. Ni fa ko magana ban yi mata ba. Me ta yi min zan ce ta kiyaye ni?" Sai lokacin Jamila ta fahimci kamar Nana bata san ta yi magana ba, sai ta ƙyale ta. Ran da aka bawa Nana albashi kamar ta taka rawa, ganin ta mallaki 20,000 ta ta kanta. Ga 20,000 da Alhaji Zailani ya ce a bata. Baban Haidar kuma ya ce a bata 10,000. Sai da ta tashi da 50,000. Iya salarin ta yi murna da shi, wanda aka ce Alhaji Zailani ya bata kuwa, jita tana ƙyanƙyamin su. Da murna ta nufo gida, tana tunanin wace bajinta ya kamata ta yi a gida, inda kowa zai amfana. Amma tana zuwa babai turke ta da bala'i. "Wai Asma'u, ba za ki kukuta a samu kuɗin nan a hannunki ba? Kanin uban yaron nan ya kira ni a waya. Ina idan ba zan dawo da kuɗin nan ba, hukuma ce za ta raba mu. Ba ki da asara ko a jikinki ko?" Nan ta saka hannu a aljihun rigarta, kasancewa kuɗin 10,000 goma ne. Ta ciro uku ta bawa baba, ta ce, "Baba, wannan ne kawai a hannuna. Ni ma yau aka biya ni albashi." "Yauwa, wa ke fa?" "Ba zan taɓa su ba, kiransa zan yi su zo su karɓi abinsu. Duk da koma me aka yi min ke ce sila. Da kin haƙuri kin kwantar da hankalinki ai shi kenan. Amma mugun halinki ya sanya kike ta yi wa yaran nan wulakanci. Yanzu ga halin da kika jefa mu." Nan ta daina mamakin ƙarfin hali da son kai irin na baba. Sai dai ta yi shiru ya gama surutun sai ya tashi ya tafi. Abu kamar wasa ƙaramin magana ta juye zuwa ga babba, domin kuwa Sale cewa ya ba zai karɓi 30,000 ba. Don ko kwatan abin da ya kashe ba a bashi ba. Don haka ya kai baba police station. Haka aka turo jami'an tsaro suka ta saki baba zuwa gurin 'yan sanda. Sai Gaddafi aka nemi wai bayansa. Gaddafi ya kalli Sale ya ce, "Yanzu kai Sale saboda rashin ta ido, ka rasa wanda za ka kawo gurin 'yan sanda sai mahaifina? Saboda rashin kara? Ko don zaman amanar da muka yi a Iko ga yayanka na auren ƙanwata?" Sale ya ce, "Kaga malam, a batun kuɗi babu wata kara. Yarinyar nan ba ƙaunata take yi ba, har tana neman hallaka ni. Ban aure ta ba zan ba muku kuɗi na ne?" Duk inda aka yi da Sale a sulhu amma ya ƙi yadda. Sai da aka yarjejeniyar cewa nan da kwanaki 3 za su kawo kuɗinsa gaba ɗaya a bashi. Ranar yau na ɗaya daga cikin ranakun da Nana ba za ta iya mantawa da su ba, domin bayan dawowar ta gida, baba ya dinga yi mata bala'i tamkar zai tsine mata. Har da cewa yayi da na sanin haihuwarsu da ɗan uwanta. Yayi da na sanin haɗuwa da mahaifiyarsu, har ya aure ta ta haife su. Gaddafi ya ce, "Dan Allah baba ka yi haƙuri ka yi shiru haka nan mana. Sai ɗaga murya kake duk maƙwabta suna jin ka. Kuma kana ta cewa ta nemi kuɗi a biya. Ka san dai ba wata sana'a take yi ba, idan kuma ba hanyar banza kake son ta shiga ba." Cikin takaici baba ya ce, "Ka bar ni Gaddafi, ban taɓa haifar ɗan da yake neman yi ajali na ba kamar Nana. Da me zan ji ne? Ba ta tausayi na ko kaɗan. Duk wata hanya da zan bi na aurar da ita ta nutsu ni ma na nutsu taƙi. A dalilin da aka kai ni station ake nema a rufe ni. Lokacin da aka haife ki babu farin cikin da ban yi ba. Na so ki, amma kina neman ki kashe ni. To wallahi idan kuɗin nan ba su samu ba aka rufe ni, sai kin bar gidan nan. Kuma kwanaki 7 na baki ki fito da namijin ko ki koma gurin uwarki ki bar min gida." Cikin madaukakin sauti na take kuka, "Babu ka kashe ni ka huta. Idan ma baka kashe ni ba ni san kashe kaina. Wai ya kake so na yi ne?" Gani nufin Nana da Gaddafi yayi ya sanya cikin tsananin zafin nama ya riga ta isa gaba rijiya ya rufe ta. Tana ƙara zuwa ta yi karo da Gaddafi ta faɗi ƙasa. Ya kalli baba ya ce, "Ya kamata ka dinga haƙuri, ka dinga tausasa lafasanka. Ka san ba ta da cikakkiyar lafiya. Idan ta kashe kanta kai fa abin zai dama fiye da kowa. Kuma maganar kuɗin nan ka bar komai a hannuna. Ko ba duka ba za a samu wasu. Ka daina cewa ta fita ta nemi kuɗi a biya. Ka daina biye shawarar da ake baka ta banza. Me baka shawarar ba za ta bari kai wa yaranta haka ba." Ya durƙusa ya ɗaga Nana, kawai ji tausayinta ya kama shi. Matsaloli sun yi wa rayuwarta yawa. Duk da uban nauyin da ta yi tamkar ta haɗiye dutse, Haka ya ɗaga ta ya kai ta ɗakin su ya kwantar da ita. Har yayi kura zai tashi, Nana ta danƙo rigarsa ya kalle ta. Idanunta a rufe, sai ruwan hawaye da yake zuba ta gefen idanta. Nan gaba kan tsohon nan zan cilla a rijiya, ya iya bakinsa. Gaddafi ya ce, wani tsohon, babanki kike nufi? Kawai ta tashi zaune ba tare ta buɗe idanta ba, ta riƙe hannayensa. Jiya tamka an jona masa shokin a jikinsa, tamkar za a fusge naman jikinsa, gashi ya kasa motsi ya kuma kasa magana. Ta murmushi ta ce, ina fatan yanzu ka gane me baka saƙon. Ina ƙyale ku ne saboda ku ne abu mafi soyuwa ga uwar gijiyata. A hankali ta saki Gaddafi ya sulale a gurin, tamkar korarre Gaddafi ya fita cikin tashin hankali. Babu wanda ya tsaya yi wa magana ya fice. Tun da Gaddafi yake bai taɓa shiga bala'i irin wannan ba. Har a lokacin da ya fita da kyar yake iya sarrafa jikinsa, tamkar zai fita hayyacinsa. Washe gari da safe, tamkar babu abin da ya faru, Nana ta shirya ta gaida baba za ta fita, amma yi mata banza. Jikinta babu ƙwari ta tafi gidan Alhaji Zailani. Inda Allah ya taimake ta tunda wannan abin ya faru, bai ƙara yunƙurin far mata ba. A hankali take bubbuga gate ɗin, duk da bata da tabbaci ma ana iya jin bugun nata. A inda take jin duniyar ta yi mata zafi, ji take tamkar ta nemi guri ta kwanta a nan ƙofar gidan. Aka buɗe gate ɗin, tana ɗaga kai suka yi ido huɗu. Dum, gaban ta yi wani mummunan faɗuwa. Babu shiri ta sunkuyar da kanta, ita bata shiga ba ita kuma bata koma ba. Kawai ya mayar da ƙofar zai rufe, babu shiri ta tura ta shiga. Ta kalle shi tana son ta yi magana, amma yi mata wani irin kwarjini da babu wani ɗan adam da ya taɓa yi mata. Ƙoƙarin gane kamanninsa take yi amma babu dama. Rawaninsa ya rufe ko ina na fuskarsa sai idanunsa kawai. Ta kama hanya ta nufi cikin gida. Sai da ta je tsakiyar harabar gidan, sai ga wasu irin murguza-murguzan karnuka da ba 'yan Najeriya ba. Idan ta zo haushinsu kawai take ji, ba ta taɓa ganin su ba. Da daddare ake sakin su, da safe kuma a mayar da su keji. Da guda ɗaya ne aka ƙaro biyu, yau kuma Sale bai samu ya mayar da su ba. A gigice ta koma wani irin gigitaccen ihu, ta watsar da takalman da ta zura da gudu. Aiko suka rufa mata baya suna wani irin haushi mai ban tsoro. Yana tsaye yana kallon su kafin ta ƙaraso gurin da yake har ta fara fita daga hayyacinta. Cukwikwiye shi tana ihu, ta daina ganin komai sai su biyu a cikin sahara. Sai kuma jin sautin haushin karnuka. Kaisar ne ya bayyana yi wata irin girgiza, ya zama wani irin narkeken kare shi ma. Haushi ɗaya sai da gurin ya amsa kuwa. A take karnukan suka gudu kamar barewar da ta ji kukan zaki. Ya girgiza jikinsa ya koma yanda yake. Ya miƙa masa hannu ya ce, ko da wasa idan ka sake yunƙurin razana ta ko wani abu na cutarwa a gare ta, zan shafe tarihinka a duniya. Nan ta buɗe idanunta da kyar, ta kalli da buzun ya rikide ya koma tsohon nan mai kama da Kaisar. Sai dai ko motsi ta kasa. Wata irin dariya tsohon ya dinga babbakawa, gurin ya dinga amsa kuwa. Kai ɗan samari, ka sake nazarin kalaman da ka faɗa. Bayan tsawon shekaru mun sake haɗuwa, mun kuma haɗa gabar da ta dace Kaisar. Yayi magana yana ci gaba da dariya. A hankali ya ɗago Nana daga jikinsa da ta riga ta suma. Ya kalli harabar gidan, duk wannan kururuwar da ta yi babu wanda ya fito. Ya sanya yatsunsa biyu manuniya da na kusa da shi, ya riƙe goshin Nana sau uku. A hankali ta motsa ta daga kanta. A falon cikin gidan ta ganta, Hajiya Amina ta ce, "Oh, sannu Nana, haka yake tsoron kare? Laifin masu gadi ne da ba su mayar da su sun rufe su ba. Sannu, baki ji ciwo ba ko?" Nana ta jinjina kai, hawaye yana zubowa daga idanunta. Alhaji Zailani ya fito falo, sai baza kamshi yake yi cikin dakakkiyar shadda. Ya tsaya a falon ya kalli inda Nana take, ya ce, "Lafiya kuma take kuka? Wallahi karnuka aka bari ba a kulle ba suka biyo ta, shine hadda kukanta. Yanzu suka shigo tare da Yusuf." Ya girgiza kai ya ce, "Laifin masu gadi ne ai. Bari na fita sai na dawo." Nana ta ƙura masa ido tana son tuno wani abu a kansa, amma ta kasa. Ta ci gaba da kallon sa har ya fice. Da kyar ta iya jan kafafunta ta tafi ɗakin Haidar. Ta shiga ban ɗaki domin wanke fuskarta. Ta tsaya ta zuba fuskarta ido a jikin madubi. Ta yi shiru. Tana tuna tun daga tashin ta zuwa sanda ta zo gidan nan. Daga lokacin da karnukan nan suka biyo ta, tunaninta ya hargitse gaba ɗaya. Ta kasa bambance menene ya faru a zahiri, menene ya faru ba a zahiri ba. Kuma Hajiya Amina ta ce mata tare suka shigo da Yusuf. To ta yaya? Bangaren kanta ɗaya Sara da sai da ta dafe kan nata. Wai ko ni ma dai ba mutum bace ba. Ko kuma dai Kaisar ya fara nasarar raba da hankali na ne. Ta furta a hankali cikin tsoro da shishsheka kuka. Jin ana buga ƙofar banɗakin ya sanya ta sauri ta wanke fuskar ta ta fito. Haidar ta gani tsaye yana mutsutsuka idanunsa. Ta kama shi ta wanke masa baki, ta yi masa wanka. Alhaji Zailani ne zaune a cikin motarsa, gefensa kuma Dr. Sharif ne a ciki a zaune. Sharif, na Alhaji, yi magana cikin girmamawa. A wannan karan ma taimakon da ka saba nake so ka yi min. Dr. Sharif ya ce, babu abin da zaka nema na kasa yi maka shi, ka faɗi ko menene. Yaushe ne EDD ɗin Shukura? Ya ɗan yi shiru ya ce, Scanning biyu dai ta yi a yanzu. Amma da a cikin watan jibi ne suka nuna za ta haihu. To ka saurare ni da kyau. Na san dole a asibitin ku za ta haihu. Idan ta sauka ina buƙatar jariri. Dr. Sharif ya kalle shi da sauri ya ce, ban fahimta ba. Sharif, da Hausa nake magana. Idan Shukura ta haihu, ina buƙatar jaririn. Duk yanda za a yi kawai, ina buƙatar jaririn. Ka tuna idan ka kuskura kalma ɗaya ta fita daga maganar da muka yi da kai, to zan iya zame kaina na baka, kuma baka da shaida. Idan kuma kai shiru komai ya tafi daidai, zan baka abin da zatonka da tunaninka bai taɓa zata ba. Jiki na tsumma Sharif ya ce, in Allah ya yarda babu wanda zai ji, ba zan taɓa buɗe sirrinka ba. Alhaji Zailani ya ciro envelope ya miƙa wa Dr. Sharif ya sallame shi. Nana ko tana tunkarar gida, gaban tana tsananta faɗuwa. Tabbas da tana da wani gurin zuwa, babu abin da zai sanya ta je gidan ta kwana. Saboda fargaba abin da za ta tara a gidan. A can ƙasan makoshin da take sallama, mama ta kalle ta ta yi mata banza, haka ma soye ba. Bata sake magana ba ta shiga ɗaki. Ta jima a ɗaki sosai, sannan ta fito tsakar gida ta fara ɗan kaye-kaye. Saboda yadda zaman ɗakin ya ishe ta, tunani da damuwa duk suka addabi zuciyarta. Tana jin sallama baba, gaban ta ya faɗi, ta miƙe tsaye hannunta riƙe da tsintsiya. Don ta san dole sai ya yi mata wani abin da ranta zai ɓaci. Sai dai ga mamakin ta sai ta ga ya washe mata baki. Yarinyar kirki irin albarka, kamar da yadda na yi tsammani. Ki ɗin ce ne maganin hawaye na. A dalilin ki Allah zai fitar da mu daga wannan bakin talaucin da wahalar da muke ciki. Idan zan iya tunawa shekarar da aka haife ki an yi ruwan sama marka marka, an samu amfanin gona mai kyau da yawa. Nana dai fakare da kai tana kallon baba. Duk wannan hawa da saukar da yake yi bata gane ina ya dusa ba. Zo ki zauna mai magana a Sama'u Ma'ulle, maganin kuka na. Dama na daɗe ina mafarkin gani a harami. Ashe ke ce zaki salar komai. Da kansa ya jawo tabarma ya shimfiɗa, ya karɓe tsintsiya hannunta ya jefar. Ya yi mata umarni ta zauna. Ta nemi guri ta zauna. Ya kalle da fuskarsa cike da farin ciki ya ce, an gama biyan wancan matsiyacin kuɗinsa. Kai kawai na ta jinjina, zuciya ta ɗauke da tambaya a ina baba ya samu kuɗin. Da zo wajen azahar ina zaune ina ta hamma ne wani bakon alkhairi. Wallahi na komai na duniya rabo ne. Mu wani haɗin ga Allah bai bani. Wannan banzan yaron ashe ba alkhairi ne a gare ki ba, shi ya saka aka yi ƙuwar watsi da shi. Ci gaba da kallon sa kawai na ta yi, tana jiran ya kai ƙarshen bayanin. Yanzu dai wani bawan Allah ne ya zo neman aurenki, kuma na ce na bashi, na yi masa bayanin halin da ake ciki da wancan matsiyacin yara. Ya ce kar na damu. 200,000 ya bayar a biya Sale kuɗinsa. Ke kuma ya ce nan da sati 2 zai aure ki. Ɗaurin aure kawai za a yi, baya son kowa ya sani. Kawai zai zo ya ɗauki matarsa, shikenan Allah ya dube mu nana. Idan nan suka kaɗa suka yi ja, ta ce baba, wani irin aure ne za a yi shi na sirri da ba a so kowa ya sani? Waye ma tukunna, sannan mecece sana'arsa? A take baba ya fusata ya ce, to don ubanki zan yi miki zaɓen tumun dare ne? Kuma wane ne zaki gani ai? Baba na san kowaye, kuma wallahi mutum ka dage sai ka aura min shi, wallahi zan iya kashe kaina ko na bar gidan nan. Baki buɗe baba ya kalli Nana, ni ke gaya za ki kashe kanki ko ki bar gidan nan? Tuna hawaye wanke mata fuska ta ce, baba, wani irin aure ne mutum zai ce baya so a sani? Alhaji Zailani ne mutumin da nake aiki a gidansa na sani. Ta yi ta tashi ta bawa baba gurin tana kuka. Bilhaki da gaske zuciyarta ta dinga raya mata ta kashe kanta har lahira kawai ta huta da wannan masifar. Gani take kamar gaba ɗaya babu wanda duniya ta juya baya ba ta yi da shi kamar ita. Duk inda ta juya babu daɗi. Mama kwatan da baba ya zo mata da maganan nan ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Wani abu mai masifar zafi ya tsaya mata tun daga ƙirjinta zuwa bakinta. Tana ganin ya zaya a ce ga su Jamila a zaune, Nana ta samu hamshakin mai kuɗi haka. Ana yin sallar magariba baba ya tafi masallaci, ita ma ta yafa mayafinta ta fice. Jamila ce a zaune a gaban Hajiya Sa'a, fuskar ta ɗauke da matsanancin tsoro take kallanta. Ta dafa kafaɗa Jamila ta ce, kin tabbata ta sha maganin da aka bata a kunun aya? Ta ce min ta sha amma ba a gabana ta sha ba. Shikenan karki damu. Ki kwantar da hankalinki, za mu ci gaba da ƙoƙari har zuwa lokacin da za mu samu abin da muke so. Abin da nake so da ke shine ki zama mai riƙe mana sirri. Za ki samu kuɗi Jamila, irin wanda bai taɓa zata riƙe su ba. Ba za ki rayuwar kunci da talauci irin na gidanku ba. Na ita kawai muke buƙata. Idan ba haka ba, ba za ki zama abin da nake hangen ki zama ba. Ta yi magana cikin bawa Jamila ƙwarin gwiwa. Mama ce zaune a cikin wata rumfa tare da wani mutum, ta tattara masa hankalinta gaba ɗaya. Ana gaya miki Rabi, muddin baki da gaske ba, wallahi kina ji kina gani sai dai ke da yaran ki ku yi mata biyayya. Tasirin tauraron ta ba za su bari na yaran ki su haska ba. Cikin damuwa ta ce, ai na ga alama yar shegiya. Kwatsan mutum ya fito wai auren ta zai yi? A zuwa ɗaya ba ga uban kuɗin da ya bawa ubanta ba. Bai gaya min nawa ba ne, amma wallahi na san da yawa. Kalli aiki da ne take yi, amma albashin 30,000 aka bata, ta bawa ubanta.
Wallahi ko buɗe ido bana ƙaunar yi na ganta. Ni dai dan Allah ka wargaza maganar nan, kar a yi auren nan. Duk da na ji tana cewa ubanta ba ta so. Yi murmushi ya ce, ta kwana gidan sauƙi. Yau zan kwana aiki da ni da almajirai na. Za a yi farraƙo mai zafi. Ki zuba kuɗi kawai abin da yake hannunki a fara. Haka ta buɗe jakarta ta ciro kuɗi ta ajiye masa. Tingis tingis yake tafiya kamar wani mutumin sa ya nufi motar da zai hau ya fita. Sai dai na ƙara sawa Nana ta miƙe tsaye. Sai dai ɗan tsorata da ganinta. Ya ce, lafiya dai ko? Wani dalili ne ya sanya ka je ka samu mahaifina ka ce masa za ka aure ni? Yi dariya tare da shafa tumbinsa ya ce, dalilin da ya saka kika ƙi amincewa da buƙatata, ya sa na biyo ta inda dole kike yadda. Amma na yi mamakin yadda ƙwaƙwalwarki take aiki, da har kika yi saurin gano ni ne. Sai daga baya na gane ba iya tauraron ki nake buƙata ba, ina buƙatar aljanin da yake tare da ke ma. Kuma wannan ƙwaƙwalwar taki ma ina buƙatar ta. Cike da ƙwarin gwiwa na ta ce, ni na yi maka kala da wadda za ta auri fasiki ne? Mazinaci baya auren kowa face ‘yar uwarsa mazinaciya. Ni ba irin ka bace ba, kuma Ubangiji mai adalci ne ba zai yi min wannan jarabawar ba. Ya sake yin dariya ya ce, akwai abin da ba a kuskure wa kaddara. Ni mazinar da nake yi ta neman duniya ce, kafin na mutu zan tuba. Kuma tunda babanki uban kwaɗi ne da san abin duniya, nan da bashi abin da yake so domin buƙata ta biya. Tunda ke baki da wayo baki san inda duniyar ta sanya gaba ba. Ya buɗe wuta sai ya shiga ya zauna. Dan ta bi shi da kallo cikin ɓacin rai. Ya sauke gilashin mota ya kalle ta ya ce, ki kwantar da hankalinki. Naga kina da abubuwan da zan iya mora da yawa a jikinki. Don haka ko na aure ki zan iya zama da ke na ɗan wani lokaci. Ya fara jan motarsa ya baro parking space ɗin. Kaisar da gani ya bayyana ya sha gaban motar yana kallanta. Babu tsammani sai ga wannan tsohon da take gani mai kama da shi ya keto ƙasa ya fito, ya jifa da Kaisar gefe. Gabanta ne ya faɗi sai da ta tafi kirjinta ta ja da baya. Ta ɗaga kanta daga har Alhaji Zailani ya ba harabar gidan. Sai dai idanun da suka sauka a cikin nasa da ya ƙure ta da ido ko ƙiftawa baya yi. Kamar wanda yawa da baibayi ta kasa motsi. Antin Haidar, yau makaran ne? Na ganki a nan a tsaye? Kamar da ta tashi daga barci ta kalli Yusuf ta kakalo murmushi ta ce, a'a ba kare ba ne, yanzu zan shiga ciki. Ai ki sauri. Dan mutumin naki ya tashi ina ta bin mummy na tambayar ta kina ina. Na ta ce to bari na shiga, a dawo lafiya. Ya amsa maka da Allah ya sa. Ta wuce ta shiga. Hajiya Amina ce take ta yi wa na faɗa. Ganin ta zubo abinci za ta ci, amma ta bawa Haidar sai ci yake, ita kuma ta zuba uban tagumi. Nana, babu wanda ba shi da damuwa a rayuwar nan. Kowa haƙuri yake yi. Kalli an kwanakin nan duk kin rame. Haba Nana, me yake damin ki ne? Ta kalli yadda Hajiya Amina take damuwa idan ta ganta cikin damuwa. Yaya za ta ji idan ta ji ta auri mijinta? Sun yi auren sirri. Wasu hawaye ne masu raɗaɗi ke ƙoƙarin zubo mata, amma ta haɗiye ta ce, rayuwa ce sai alhamdulillah Hajiya. Amma insha Allah na daina. Ko kifa, amma ci da ƙananan shekarun kina damuwa tun baki aure kin tara iyali ba, ai sai wani ciwo ya kama ki. Rabi, ni fa ban gana na ba, ina ta shiga ne? Mama ta kwaɓe baki ta ce, ina na sani, ajiya ta ka bani ne? Tun farar safiya ta fice. Ta fice da farar safiya. Kafa ta aikata abin da ta ce, dan yarinyar nan ba hankali ne da ita ba. Mama ta kalle shi ta ce, awo. Me ta ce? Cewa ta yi ba za ta auri mutumin nan ba, idan na matsa kuma guduwa za ta yi ta bar gida. Baban sa Jamila kenan. Ai na daɗe da gaya maka na ba aljanu ne suke hana ta aure ba. Tsagwaron iskanci ne wallahi. Idan Sale talaka ne ta ki auren sa, yanzu ga mai kuɗi shi mata ce ba ta so. Tana maka bakin cikin fita daga wannan ƙangin wahalar ne kawai. Kawai ka nuna mata kai ne ubanta, kai ka haife ta ba ita ta haife ka ba. Ya ja numfashi ya jinjina kai cike da gamsuwa. Amma ka gaya masa ciwon ta? Baba ya ce a'a. Ba zan gaya masa ba, kai ya gudu. Daga baya ai wanda za a yi. Nana ko da ta taho gida, ta nemi dakalin wani gida ta yi zamanta don kotun kare gidansu ba ta sanyi. Har aka yi sallar magariba ta daidaici baba yana masallaci sannan ta shiga gida. Bayan ta yi sallar isha'i ta ɗauko Alƙur'ani ta ajiye a gabanta. Tana so ta karanta sai dai ta buɗe ta kasa karanta komai. Ta luda duniyar tunani. Kwakwalwarta ta dinga tariyo mata ƙira'an Malam Auwal. Har yanzu tana jin kewarsa. Yana cikin mutanen da ba za ta manta da su a rayuwarta ba. Ko kuɗin da ta karɓa na albashi sai da ta yi masa sadaka. Jiti ana nishi a gefenta ga wani irin huci da yake dukan fuskarta. Ta buɗe idon ta kalli gefenta, ta ga Kaisar a kwance, hannunsa ɗaya yayi baƙi ƙiran sai nan farfashi yake yi. Da sauri da ta nufe shi ta ce, me ya same ka haka? Ya dago hannunsa da ya baki ya ce, ba a gaban ki aka yi jifa da ni ba garan ɗauki fansar abin da aka yi miki? Da ɗan waro ido ta ce, dama akwai wanda ya fi ka ƙarfi? Ya ja jikinsa ya tashi zaune da kyar, sai a lokacin ta ya ji raunuka sosai. Duk wurin da ya ji rauni shine ya baki sosai.
Ina ƙara nanata miki halin da muka shiga muddin kika ci gaba da zama a gidan nan. Amma bakin taurin kanki ya sanya kin naci. Wasu lokutan bana gane inda ka dosa, wasu lokutan kamar ka damu da ni. Amma cutarwar da kake yi min ya sanya a duniya babu wanda na tsana sama da kai. Duk ka kashe mutanen da nake ƙauna, kuma alamu sun nuna da gaske haukata ne kake so kai. Ya miƙe dogayen ƙafafuwansa ya ce, "Ni ban kashe kowa ba, duk wanda ya mutu lokacin sa ne, ni ban kashe kowa ba. Amma in mutum babanki ya aura miki wannan mutumin, dukkan sa zan haɗa. Jininsa ne zai zama jinin bil'adama na farko da zan sha." Baban nawa? Na ta magana cikin zare ido. Shi ɗin. Alhamdulillah, ta ɗan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da la'i kashi 10 farko domin ba da damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.